Yan uwa al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka, shine a majalisi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga wannan babban littafi ta Muwatta ta babban shekul Islami Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, da fatan Allah ya amfanar da mu alfarman Annabi Muhammad. A yau Asabar 28 ga watan Muharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da shekara 1449, wacce ta yi daidai da 28 ga watan tara ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu, da fatan Allah ya dace da mu. Za mu tashi babu ma ja'a fi salatul khusuf. Malam zai mana bayani akan a can inda muka fi salatul khusuf, an kawo tafsilin yadda aka yi sallah, an kawo tun daga mai raka'a ɗaya, mai raka'a biyu, duka da ruwayat. To nan kuma zai tara mana jumlatan kawai abin da ya faru ne na dalilin da ya sa aka yi. Shine bambancin da mai littafi kan yi haka, yawwa, ya rabe. Bayan ya gama kawo maka, sai kaman ya gama baka bayani, sai ce to ga kuma dalilin da aka yi. Yawwa, ina fatan an fahimta. A wani malamin kuma zaka iya samu sai fara baka dalilin, sannan sai ya kawo wannan. Amma daga cikin fiqhu na Imam Malik, saboda me yana tarbiyyan kwakwalan da za su zamo malamai ne, za su iya su yi istinbat al-ahkam, su wane ne wane ne. A wannan yayin istinbat din ma sai kaga sun iya samar da dalili, to sai kuma ya ƙara maka dalili akan dalili. Ina fata an fahimta. To shi yasa manhajin Imam Malik manhaji ne muhkam jiddan, manhajin shi muhkamun ne. To Allah ya sa mun dace. Malam Ubaidullah Laifi yana karɓowa daga Imam Yahya, yana gaya mana, yana cewa haddathni Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Hisham ibn Urwata an Fatimah bint Munzir an Asma bint Abi Bakr as-Siddiq أنها قالت: أتيت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين خسفت الشمس، فإذا الناس قيام يصلون، وإذا هي قائمة تصلي، فقلت: ما للناس؟ فأشارت بيدها نحو السماء وقالت: سبحان الله. فقلت: آية؟ فأشارت برأسها أن نعم. قالت: فقمت حتى تجلاني الغشي، وجعلت أصب فوق رأس الماء، فحمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه، ثم قال: ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيته في مقامي هذا، حتى الجنة والنار. وقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل أو قريبا من فتنة الدجال، لا أدري أيتهما قالت أسماء. يؤتى أحدكم فيقال له: ما علمك بهذا الرجل؟ فأما المؤمن أو موقن لا أدري أي ذلك قالت أسماء، فيقول: هو محمد رسول الله، جاءنا بالبينات والهدى، فأجبنا وآمنا واتبعنا. فيقال له: نعم، نم صالحا، قد علمنا إن كنت لمؤمنا. وأما المنافق أو المرتاب لا أدري أيتهما قالت أسماء، فيقول: لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلت، والعياذ بالله. Wannan shine hadisin da aka kulla masa wannan babin gaba ɗaya. Na farko dai za mu ga wannan babin, malam yana ruwaito mana ga nan Ubaidullahi Laifi ya karɓo shi daga Imamu Yahya, Imamu Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga babban malami ne Hisham ibn Urwa, Hisham dan Urwa ya karɓo daga Fatimatu bint Munzir, ita kuma ta karɓo daga Sayyidatuna Asma bint Abi Bakr as-Siddiq annaha qalat.
Wancan ƙara ko wannan ya fi wancan ƙara. A lallai Ummul mu'minin sayyidatuna Asma bint Abi Bakr annaha qalat ataitu Aisha zawjan Nabi, ta ce na je wajen Ummul mu'minin Aisha matan Annabi Muhammad, hina khasafat ash-shams, yaƙin da rana sai ma shako, fa idan nasu qiyamun yusallun, sai na je na ga mutane, ina shiga kwatsam sai ga mutane suna sallah. Fa idza hiya qa'imatun tusalli, ita ma kwatsam sai ga tana ganta tana sallah. Fa qultu ma lin nas, sai me ya samu mutane ne na gansu a ruɗe? Fa asharat bi yadiha nahwa sama, Ummul mu'minin Aisha tana sallah sai ta mata nuni ya zuwa sama. Fa qalat, ita Asma ta ce subhanallah, ta ce subhanallah. Fa qultu ayatu, akwai wani alama ne? Fa asharat bi ra'siha an na'am. Sai Ummul mu'minin Aisha sai mata nuni, duk ana cikin sallah ba, sai mata nuni sama haka, sannan ta zo ta mata tambaya, sai mata ishara da kai, ta ce mata ƙwarai. Qalat fa qumtu hatta tajallani al-ghashi, ta ce ni ma daga nan ne alola na shiga sahu, kai sai da wani abu ya zo saboda tsaban tsayuwa da gajiya, wani abu ya zo ya fyauce ni na faɗi. Faja'altu asubbu fawqa ra'si ma, sai na zo saboda wannan faɗin da na yi haka na gajiya, sai na zama na ina zuba ruwa a kaina. Fahamida Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah wa asna alaihi, ya kirari ga Ubangiji. Sun maqal, daga nan manzo Allah yake cewa ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha, babu wani abin da ban taɓa ganin shi ba face a wannan sallan sai da Allah ya bijiro mun da komi na gani, komi na gani. Allah manzo ce hatta aljannatu wan nar, kai wuta da aljanna ma a ina sallan nan duka an zo mun da suna gani. Walaqad uhiya ilayya, manzo Allah ce hakika an yi mun wahayi annakum tuftanuna fil qubur, lallai kuma al'umman musulmi za a rinka yin ma wanda suka yi laifi azaba a cikin kabari kamar yadda ake ma wasu al'umma. Ga can ali fir'auna ko annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga ali fir'aun ana musu kenan, wanda ya aikin ali fir'auna ma za a yi mishi ko da a al'umman annabi ne. Ha shine manzo Allah yake ga mu, ya ce ga yana mithla aw qarib, aw ɗin nan tufidi ashak, ita Asma kenan. Wato ko dai ta Aisha ta ce mun misla wannan ko kuma qariban min fitnati Dajjal, wato fitinan da za a yi amma mutum a kabari kai ka ce fitinan Masihu Dajjal wanda zai zo a ƙarshen duniya yana kauce ma mutane imanin. Ina fatan an fahimta. La adari ayyatuhuma qalat, ita Asma tace ban sani ba saboda amana ta ilimi, shin Aisha ta ce misla ne ko qarib? Shi yasa na hikaito maka guda biyu. Tana ce mana kuma yuta ahadukum fa yuqalu lahu, ku sani za a zo mala'iku za su zo da wani da ɗaya daga cikin ku su ce mishi, fa yuqalu lahu, in suka zo su ce mishi ma ilmuka bi hadha ar-rajul, me ka sani game da wannan mutumin, wane ne wannan? Sayyiduna Rasulullahi. Shi yasa ba a ce hadha rajulun ba, sai hadha rajul, saboda manzo Allah ma'rufun ne, baya yiwa ya zama nakira. Ha ka gani, fa amma mu'min aw muqin, mu'min, Ummul mu'minin Asma ta ce, Aisha ta ce mumini ko kuma muqini, watan wanda ya kasa mai ta kankancewa da imanin shi da Allah. Ta ce la adari ayyu zalika qalat. Ka gani, shi ni ma ban sani ba wanne ne aka faɗa daga cikinsu.
Fa yaqul, shi sai ya faɗa wa ya ce mene in aka tambaye shi ma ilmuka bi hadha rajul, sai ya ce huwa Muhammadur Rasulullah. Wannan shine Annabi Muhammad. Ja'ana bil bayyinat, Annabi Muhammad ya zo mana da bayyina. Menene bayyina? Alquran. Ko ya zo mana da hujjoji. Yan uwa al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartarwa wannan majalisi mai tarin albarka na karatun hadisin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a wannan babban littafi ta Muwatta na babban malami a musulunci, Shehu Shiyuhul Islam, Imamu Malik. A yau Asabar 6 ga watan Safar bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1441, wacce ta yi daidai da 6 ga watan 10, 5 ga watan 10 ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Yau za mu tashi babu ma ja a filistisqa. Wannan babi zai mana bayani akan abin da ya zo akan bayanin watan listisqa, sallan shayar da fari. Malam ke cewa haddathni Yahya an Malik an Yahya ibn Sa'id an Amr ibn Shu'aib أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استسقى قال: اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. ها wannan hadisi Imam Yahya Ubaidullah Allati ya karɓo daga Imam Yahya, Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Sayyidina Yahya bin Sa'id, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Amr bin Shu'aib. Amr bin Shu'aib ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, kana idza tasqa, ya kasance idan zai yi watan zai roƙi sallan watan shayar da fari, qala, sai mu ji manzo Allah yana cewa: Allahumma asti ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka, wa bahimatak, da dabbobinka, watan dabbobi da ka halitta a doron ƙasa, wanshur rahmatak, ya Allah ka yalwata rahmanka, ka yaɗa ta a ko'ina, wa ahyi baladaka almayyita, ya Allah ka raya wannan gari naka wanda ta kasance matacciya. Na fata an fahimta. Wannan qira'a satahiyya na wannan hadisi. Amma idan muka koma mata qira'a manhajiya azhariya, akwai ababen da za mu tsinta a ciki da kuma za mu fa'idanta da shi sosai. Na farko dai mun ga gashi babu ma ja a filistisqa. Sannan a babban malami Ubaidullahi Laifi ya karɓo daga Imamu Yahya, Imamu Yahya ya karɓo daga Yahya ibn Sa'id. Mun ce akwai Yahya ibn Sa'id al-Ansari, wannan shine a nan, amma kuma akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Ina fatan an bayyana, shi ma babban malami ne kuma duka Imam Maliki kan karɓo a wajensu. Ina fatan an bayyana. To shi yasa wani lokaci idan ya ce Yahya ibn Sa'id, sai ka bi ka gane cewa ko kuma ka lura da almajiran da suka karɓo a ga wanda Yahya ibn Sa'id kai ya karɓo a wajensu, sai ka gane a to Imam Malik yana nufin al-Ansari ne ko kuma yana nufin Qattan. Ina fatan an bayyana. La shi kuma ya karɓo daga wane? Amr bin Shu'aib. Shi kuma ya karɓo daga sayyidina Amr bin Shu'aib. Shi waye Amr bin Shu'aib? Shine Amr bin Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr bin al-As. Shi wannan dangantakan shi kenan. Shi wannan bawan Allah saduqun, wato yana da gaskiyan zance, sai dai rija galiban in ya ruwaito hadisi yakan koma a wajen malaman likitocin hadisi, musamman bijiman ciki, sukan ce mishi saduq. Kaga yana daga cikin rijalin wani hadisi kenan? Hasan. Yawwa, yana daga cikin rijalul hasan, saboda an ce saduqul hadith ne. Allah, shi wannan bawan Allah ya zauna garin Madina, sannan ya rasu hijira tana da shekara 118, ɗari da 18. Allah Allama Al-Hafiz Al-Kabir Ibn Abdul Barr rahimahullah yana ruwaitowa a cikin at-Tamhid nasa, da ya zo kan shi sai ya ce salihul hadith, bi ma'ana hadisin shi to la ba'asa, salihul hadith, hadisin shi babu laifi, mai kyau ne, amma dai bai kai darajar itqanin wanda suke ruwaito sihaba. Ina fatan an fahimta. Allah sannan ya faɗi maganganu wanda yake na alkhairi ne, amma dai shi na daga cikin mutawassitun na hufaz. Gama hifzu a wajen malamai kala kala ne, imma ya zama dabtu sadar ko kuma dabtul kitab. Wani zaka ga Allah ya bashi dabtu, duk da wasu malaman suna bambanta hifzu da dabtu, suna cewa dabtu shine atqan, wato wanda zai iya kiyaye abu tun daga ma'anan shi da harfan shi da komi, in ka tambaye shi komin daɗewa zai maimaita maka. Shi kuma hifzu zai iya kasancewa ya haddace ma'anan, idan ya zo sai ya ruwaito maka da ma'ana a kalmomin ba su ba, amma dai ma'anan shi ne. Ina fatan an fahimta. To ga su galiban malaman hadisi sun fi son dabtu, wa in suka ce fulanin yana da dabtu sadar, bi ma'ana duk abin da ya haddace baya fita, baya taɓa mancewa ko bin daɗewa. Akwai kuma dabtul kitab, lokacin a ilmul hadith a halaka irin wannan in aka zauna saboda yawa ba sifika ba wannan, sai a rinka mene imla'i, malami ya ce abu kaza, ɗalibai su rubuta. To kowa wanda ya ruwaito daga malami yana riƙe littafin shi kamkam, baya yadda ko bacci zai yi sai ya adana inda yake ganin ba wanda zai ɗauka, saboda kada wani a samu wani mudallis ya zo ya ɗauka ya canza mishi, ya rubuta mishi wani abu da ba daidai ba, saboda yana son ya ruwaito ma mutane addini ingantacce. To wannan shine ake ce mishi dabtus sadar. Ina fatan an fahimta. Dabtul kitab, wancan kuma dabtus sadar. Amma akwai wanda Allah yakan haɗa musu guda biyun gaba ɗaya, kamar menene alhafizud duniya, Imam al-Bukhari rahimahullah, shi gaba ɗaya Allah ya haɗa mishi dabtus sadar da dabtul kitab. Duk abin da ya ji ya haddace ya riƙe shi. Sannan littafin shi kuma gayi nan kamar yadda malamai suke, walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-qur'ani wa li hadha quddima. Imam Jalaluddin Suyuti ridwanullahi alaihi ya ce in dai ba alqur'ani ba a doron ƙasa babu littafin da ya kai Bukhari inganci. Baitan Buhari sai littafin Imam Muslim. Ina fatan an fahimta. In ana bin dukka ne wajen inganci, Bukhari ya fi ƙarfin Muslim, amma iya tsara littafi daga wannan babin kai babi kaza ya dace ya biyo wannan, shi kuma Imam Muslim wasu malamai suna fifita shi ba. Duk da shi Buhari saboda tsaban cika da tumbatsa da ilimi, malamai suna cewa fiqhun shi yana wajen tabwib ne. Idan ya ida babi, to in sai ka gama karanto hadisi sai ka fahimci inda ya dosa, saboda iya fiqhu irin nashi. Za ka karanto sai kana ciki sai ka gane cewa ashe hikiman da ya ce kaza, to ashe abubuwan da zai biyo shi shine kaza. Kamar yadda Imam Malik wani lokaci a nan zaka ga yana yin irin wannan. Ina fata an fahimta. To Allah ya ƙara musu yarda. Ha yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza istasqa. Wannan a riwayan Imam Malik ya ruwaito shi mursal, amma wasu daga cikin a'imma sun ruwaito shi wannan Amr bin, shi wancan Amr bin Abdullah, Abdullah ibn Amr bin al, shi kai shi na ruwaitowa ga babansa. Sannan kuma hadisin an ruwaito shi a wani riwaya musnadan, watan yayi ittisali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan an fahimta. Kenan Imam Malik ta wannan hanya, in aka biyo ta wasu hanyoyi sai aga an same shi inda ya kasance watan muttasilil isnad ne. Ina fatan mun fahimta. Allah yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza istasqa, manzo Allah idan zai nemi watan mene sallan shayar da fari. Kaga alif wa sin wa ta ɗin nan min adawati talabi min haythu sina'ati nahwi. Kaga sin talab, huruf talab ne duka, ga alif ga sin ga ta. Kamar yadda zaka ce istaghfara, kaga alif sin ta duka domin asalin fi'ilin gafara ne. Kamar wannan asalin shi saqa ko saqa ne. Aj'altum siqayatal Hajj wa imaratal masjidil haram a alqur'ani ko Allah yace ga nan ina ga mana qala, sai mu ji manzo Allah yana cewa Allahumma asqi ibadaka, Allahumma sqi ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka. Shi kalmar Allahumma asalin shi menene? Asalin shi ya Allahu. Asalin kalmar Allahumma asalin shi ya Allahu ne, sai aka share ya na nida'i. Lafzul jalala shine munada ko? To tunda an share shi sai aka maida ya ta zamo mimun a gaban lafzul jalala, sai ya zamo mimun, sai a ce Allahumma. Bi ma'ana in aka ce Allahumma taqdiruhu ya Allah. Ina fata an fahimta. Taqdiruhu ya Allah, abinda ake nufi kenan. A shine nan ke cewa Allahumma sqi ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka, wa bahimataka, da wane? Da dabbobi. Menene albahima? Jahabizatul lugha sun kai sun dawo, irin su Imamu Khalil, irin su Ibn Sida da shauransu, sun ce duk dabban da take kaiwa da dawowa da kafa huɗu su ne ake ce ma bahima. Allah, to mene alakan a can Allah ya yi nan manzo Allah ya jingina bayi ga Ubangiji, to me yasa aka jingina kuma su kuma dabbobi gare shi, duk da halittan shi ne ko? A nan an ce Allahumma asqi ibadaka, ya Allah ka shayar da bayinka, sannan wa bahimatak. Duka wannan kafin din idan muka koma min haisu ilmin balaga zai zamo mana algardu min hadha al-idafa shine al-isti'ta, watan neman sassauci da irin wannan al-isti'ta, shi yasa aka yi aqafin wannan kalman da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta, yasa zaka ga duka yana zuwa a Alqur'ani ko zai ka ya qul ya ibadiyal ladina asrafu, qul ya ibadi, ya ibadi fattaqun. Shi yasa Allama Ibn Malik zaka ji na yin gaya maka zina iya zuwa fi abdi abdi abda abdaya, duka wajahi biyar, duka wayin yazo ja'iz fil lugha. Ina fata mun fahimta. Allah wanshur rahmatak, ya Allah ka yaɗa wata mene baiwanka. Menene baiwanka? Ruwa. Domin ruwa alkhairi ne mai girma, alkhairi ne da yake kawo rayuwan al'umma, rayuwan dabbobi, duniyan gaba ɗaya in ka kalle ta ba ta rayuwa sai da ruwa. Saboda me? Allah ya riga ya gama gaya mana cikin suratul anbiya, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Ka gani? Mun sanya duk wani abu da zai rayu ya kai ya dawo ya amfana ko ya amfanar, sai ya zama na yana da ɗosa ne da asalin ruwa. Jikin ɗan adam duk yadda kake ganin nan nashi, kafin malaman sayin su zo su gaya mana, Ƙur'ani ya nuna mana ruwa ya fi yawa a jikin shi. Duniyan nan da kake gani, su a wajen su ma kamar tsofaffin malaman sayin sai su ce maka kashi 75, sababbi su kai ma har 78, sai duka ruwa ne. Tudun ƙasan da ɗan adam yake rayuwa ɗan kaɗan ne. Ka gani? Kai daidai da abinda bayi dabbobi ba sa iya rayuwa sai da shi, shuka ba zai samu ba sai da shi, komi rayuwan ba za ta juyu ba sai da shi, duniyan ma ba za ta zaunu ba ba ruwa. Don abin da za ka iya ganewa daidai da ɗan abin da ɗan adam zai sana'anta ya zamo shi ne mafi girma, mafi ganin albin alfahari a gare shi, ya ƙura tunanin shi. In ka ɗauki irin mota, ka ɗauki irin jirgin sama, za ka ga aya min ayatillah. Ko domin moto abin da zai baka mamaki, za ka ga gabanta ana ina ɗaukan zafi wuta, a bayanta menene wuta, amma kana ciki za ka iya sa AC, kana zaune a ciki, kaga bardan wa salama. Na ya na rukuni bardan wa salama. Ko Allah ya hore ma ɗan adam. Jirgi duk yanda kake ganin shi in ya ɗau wuta, ko yaya ya gogi ƙasa shi kama wuta ma yake yi gaba ɗaya. In ya fa ko yaya ya gogi wuta, ya gogi ƙasa sai ya kama wuta kenan yake da yawa a cikin shi. Amma kana cikin shi ka shiga bayi sai ka murɗa sai ka ga ruwa, sai ka yi amfani da ruwa iri-iri ga sunan dai wanda ba ka zato, ta inda ba ka zato sai ka ga kana saman sama amma ga ruwa a ciki. Kenan jirgi ma yana da tasiri da ruwa. Mota duk yanda ta kai sabuntanta da kiranta, in ka ɗauka ma irin yanda CNN suka zo suna ta kawo wani wanda gayi nan da wutar lantarki ake mishi caji go, to amma a duba ba yi da lagreta, Lagiretan shi ruwa ne a ciki, algaftumar. In ba duk a gama mishi cajin a kai duk yanda kwakwalwar ɗan adam ya kai, idan babu ruwa a jikin shi ba zai tafi ba. Saboda mene? Ijazul qur'ani. Allah ya faɗi cewa waja'alna min al-ma'i kulla shay'in. Kaga wannan nakira ce, nakira ta hada da komi, kulla shay'in hayy, komi shine dalilin rayuwa. Moto a cika mai, ai menene, ai menene, in babu lagreta, ruwa a lagreta za ta tafi? Baya yiwuwa. Kaga mota kenan, haka ɗan adam, haka rayuwar, haka duniyar inda ake kaiwa da dawowa, sufurin da ake ta ruwa ya fi ko ina yawa, rahma ya fi ko ina yawa. Duka duniyar nan yadda ɗan adam ya ta ƙoƙari ya raba tekunan, ya ce ga sunan guda huɗu: Pacific, Atlantic Ocean, Red Sea da wannan wane ne, Indian Ocean. Duka waɗannan in ka haɗa su zaka ga menene? Ruwa, rahma. Allahumma shur rahmatak, ya Allah ka yalwata, ka yaɗa wannan rahman naka. Wa ai baladaka, Allah ka rayar da gari almayyit, wanda yake mutacce. Allah kaman akwai nau'i ta listi'ara, domin gari na mutuwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gari baya mutuwa, amma me ke faruwa a jikin shi? Ya ga halin matacce sai ya ɗauka ya ɗora ma gari wanda gari ba mai rai ba ne, amma ko shi ko ɗan adam fa mai rai ne, zai iya mutuwa, sai ya ɗauka ya ɗora mishi ala sabilil isti'ara min haythu sina'atul balagha. Ina fatan an fahimta. Allah gayi nan wa ahi baladaka almayyita. Gayi can a alqur'ani ma cikin suratul Qaf: wa ahyayna bihi baldatan maita, muka rayar da gari wanda yake watan ya zama fako, ya ƙoshe, ya ƙanjame. Allah ce da ruwan sama muka rayar da shi. Ka gani? Da ruwan sama muka rayar da shi. Ka gani? Shi yasa zaka ga Allah yana ga wa arsalna samaa alaihim midrara. Sama shi ma nau'i ne, ruwan sama ake magana, ruwan ne, ruwa na rahama shine ake kira. Amma kan lura da uslubin Qur'ani, duk inda ya zo a kalmar matsaru azaba take zuwa. Wa amtarna alaihim matsara fasa'a matsarul munzari. Ka gani? Duk inda kalmar matsaru ya zo, shi kuma menene? Azaba. Amma idan ya zo da kalman idan ya zo da kalman gaisu ko saha ko kuma menene ko sama, ruwan rahama kenan. Kamar inda duk inda ya zo, idan arsalna alaihi riha, idan riha ta zo ita kadai azaba, idan kuma suka zo da yawa rahma. Rawa, ina fatan an fahimta. To haka uslubin alqur'ani yake. A kaga wannan shine addu'ar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yake karantawa a wajen addu'an ruwa: Allahumma asqi ibadaka wa bahimatak wanshur rahmatak wa ahyi baladaka almayyit. Ina fatan mun fahimta. Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik an Shuraik ibn Abdullah ibn Abi Namir عن أنس بن مالك أنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، هلكت المواشي وتقطعت السبل، فادعوا الله. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فمطرنا من الجمعة إلى الجمعة. قال: فجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، تهدمت البيوت وانقطعت السبل وهلكت المواشي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم ظهور الجبال والآكام وبطون الأدوية وبطون الأودية ومنابت الشجر. قال: فانجابت عن المدينة انجاب الثوب. Wannan hadisi Imamu Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imamu Malik ya karɓo daga babban malami ana kiran shi Shuraih ibn Abdullah ibn Abi Namir. Shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Anas ibn Malik.
Wannan isnadi idan muka kalla za mu ga baƙuntan ƙwaya ɗaya ne. Za mu ga Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Shuraik ibn Abdullah ibn Abi Namir. Shi wannan Shuraik ɗin yana daga cikin manya-manyan tabi'ai a garin Madina, yana daga cikin wanda shi ma yana daga cikin hadisin shi salihul hadith ne, domin malaman hadisi sun yi maganganu a kan shi, musamman Alhafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah ya yi maganganu a kan shi, ya faɗa abin da malaman hadisi suka faɗi a cikin littafinsa. Ya faɗi cewa shi wannan bawan Allah ya rayu a Madina, tabi'i ne, sai dai saduqun ne amma yukhti, watan saduq ina da gaskiyan hadisi amma yukhti, yana kurakurai wajen ruwaitowa, watan zai iya yin ruwaitowa a samu ya faɗi wani abu wanda ba daidai ba. In aka samu ruwa na hadisi sai a ji su kuma sun ruwaito wanda yanda yake ba irin nashi ba. In aka ji daban-daban sai a ji nasu ya fi nashi inganci. Ya ce saduqun ne sai dai yukhti. Sannan ya rayu rayuwa mai dama, kuma shi tabi'i ne. Sannan ya yi wafati hijira tana da shekara 140, amma galiban abin da malamai suka fi tabbatarwa shekara 144 ne a lokacin Allah ya masa wafati shi wannan babban bawan Allah. Shi kuma ya karɓo daga wane? Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, annahu qala, sannan Anas bin Malik yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qala ya Rasulullah, yake cewa ya kai ya ma'aikin Allah, halakatil mawashi. Watan na abu na farko idan muka kalla za mu ga wannan hadisin ya zo ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo. Akan ƙoƙarin gane wannan mutum ɗin malaman hadisi sun kai sun dawo, musamman in ka ɗauki Imamu Ahmad a cikin Musnad nasa yana ruwaitowa a hadisi yana cewa wanda ana suke cewa ya zo ɗin nan shine Ka'ab ibn Murra. Amma Imamul Baihaqi a cikin Sunanul Kubra nashi shi kuma ya ce a'a, ba shi ba ne, Kharija ne bin Hisn, shine Al-Fazari, ya ce shine yazo. Amma Imamu Muslim da irin su Ibn Ishaq su sun ruwaito akan cewa a'a, wani mutumin ƙauye ne shi ya zo. To amma duk dai shi na kira ta haifar da irin wannan. Duk abin da aka ce an ce ne wani ya zo, to nisa in yi nisa na shekaru zaka ga wannan ya ce wani ne, wannan ya ce wani. To amma galiban dai masu irin masa irin wannan tambayan galiban mutanen ƙauye ne. Kuma wata rana har an taɓa ruwaitowa ga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yakan ce mu sahabban Annabi Muhammad yana burge mu mu ga mutumin ƙauye ya zo ya tambaya irin nasu, mukan so haka, saboda yakan iya yin tambayan da mu mukan ji nauyi ba ma iya yi. Saboda menene? Wanda yake zaune gaban Annabi Muhammad ya ilmantu da yawa, ya san adab da shauransu, ba zai iya yin wani, zaka ga wani suluk ɗin shi kamar irin su sayyidina Abubakar bin Siddiq ridwanullahi alaihi, zaka ga galiban hadisan shi ma ba su da yawa, saboda mujarradin taslim da kuma ganin girman Annabi da jin nauyinsa. Yana da irin wannan, shi sa in aka ruwaito a gare shi ko ayan Qur'ani aka tambaye shi fassara mana, sai ya ce ayyi sama'in tuqilluni, a ayyi ardin tuqilluni, wa ayyi sama'in tudhalliluni in qulta fi kitabillahi bi ra'ayi. Yace kai, wata sama za ta iya kare ni, wata ƙasa za ta iya ɓoye ni in na zo na faɗa abin da ba haka Annabi Muhammad ya fassara da shi ba? Saboda tsantseni, wannan sunan shi alwar'u a addini, tsantseni irin nasa. Ina ba ta an fahimta. Ha, to kaga shi yasa malamai to suka yi ta kaiwa da dawowa nan, irin su Imamu Ahmad da irin su Imamu Baihaqi akan wane ne, amma su Imam Muslim da Ibn Ishaq sun tafi akan cewa wani balaraben ƙauye ne ya zo ya ce ya Rasul, halakatil mawashi, dabbobi ya Rasulullahi sun halaka. Me yasa? Rashin ruwa, rashin ruwa. Ka gani? Wan qat'atu subul, hanyoyi ma duk sun lalace.
Hanya ba, hanyoyi da inda za a samu hanyoyin hissan wa ma'anan. Hanyoyi menene? Hanyoyin samun kuɗi, hanyoyin samun sana'a, inda za ka ɗauka ka je ka siyar kai wannan. To dabbobin ba su ci sun ƙoshi ba, ina za su iya ɗauka? Raƙumi sai ya ci ya ƙoshi, in ya tashi sai ya ɗauki buhu 5. To bai ci ba, ina zai, bai sha ruwa ba, ina zai iya? Babu. Kaga babu hanyar kuɗi ya yanke. Hanyoyi za su iya lalacewa ma wannan wanda ake bi saboda rashin ruwa da abin nan, saboda albarkacin ruwa zaka ga za a iya tsayawa a gyaggyara, amma in ba ruwa ba gyara sai ya wahala. Shine nan yake gaya masa wan qata'a subul fad'u Allah ya rasulullahi, ka roƙan mana Allah mana. Yawwa, ka gani, walam yakhsha man yalja ilayka tawakkula. Kaga sun komo ya zuwa ga inda suna ganin cewa a nan ne za a yi ta ta ƙare. To tunda dai wannan abubuwa ya ƙi ci ya ƙi cinya, ya rasulullahi ka roƙan mana Allah. Fada'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, maza Allah sai ya roƙi Allah. A wani riwayan, akwai riwayan Imam Tabarani da ya zo da ya ce ɗaka, manzo Allah ce Allahumma agithna, Allahumma agithna, Allahumma agithna so uku. Ha, amma riwayan Anas bin Malik ya ce yana yi fa mutirna, kaga sai ya aqafi da fa allati tufidu ala taqib, wato manzo Allah da yi akai ruwa, yi da gamawa Allah yi da gama, yana yi akai ruwan. Haka Anas bin Malik, domin za mu kai ma inda Anas bin Malik zai ce mana kunna nakhudu al-ma'a, haka nan muka dinga kutsa ma ruwan, ruwan tun da ya fara ya ki daukewa, muka ga kai kawai sai muka kama shiga ta cikin ruwan, ta cikin ruwan aka shiga bi ana gudu. A masallacin fa aka roƙa, amma kafin su fita ruwa ya cika. Yace ta cikin shi muka ji har muka koma gidajenmu. Kaga da yi Allah ya saukar da shi irin wannan. Shi yasa a riwayan Ibn Ishaq, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a'a, nan Allah yana so ya nuna ma mutane matsayin sayyiduna Rasulullah. Shi yasa yana yi kawai Allah ya kwararo ruwan dan ya nuna karaman sayyiduna Rasulullah, bal mu'jiza ta Annabi Muhammad, sannan kuma ya nuna ƙarfin addu'a ta sayyiduna Rasulullah. A riwayan Bukhari, Buhari ya ruwaito Anas bin Malik ya ce laqad ra'aytu sahaba tataqatta, ya ce na ga da ido na na gani yanda giragizai kawai haka suke fashewa, malam, ruwa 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 haka aka dinga ma mutane, saboda sun kawo kuka a inda ake share hawa. Ina fatan an fahimta. Allah gayi nan faqala fa mutirna min al-jumu'a ila al-jumu'a. Jumu'a mu'a shi ne larabci. In ga wace juma'a, juma'a ne ake cewa juma'a da Hausa kenan, amma jumu mu jumu'a, suratul jumu'a. Ina fata an bayyana. Haka aka yi sati guda ana zabga ruwa, ana zabga ruwa, kuma ruwa da bakin ƙwarya, ko in magana ba wuce da bakin ƙwarya. Sahabbai suka yi shiru. To ya kake ganin mu namu? Ya kake ganin daga cikin oga zuwa nan? Ba ai kwana uku ana jerawa ba ba tsatsautawa, amma kana ganin ɗan gine-ginen mu, gidan ƙasa diye abin nan da shauran ana kaki Allah na can nesan dai ba su na can, ka gani? To haka Allah yake. Shi in ba Allah ba, ba wanda yake iya ma ɗan adam. In ya rasa ya ce shi ya bashi, ya bashi, sai kuma yayi yawa, Allah kuma ya ɗauke. Ka gani? To Allah kai mana ruwan rahama, Allah ka ba mu wanda zai zamo jin kai a gare mu, alfarman Annabi Muhammad. Ah, kaji sahabi ya ce ga nan daga sati duk wannan juma'a, ran juma'a aka yi wannan. A wani riwayan cewa yayi manzala na cikin khutuba, yana cikin khutuba sai gashi ya tsallako, yana tsallakowa, inda ma zaka gane balaraben ƙauye ne, yana zuwa ya fara cewa ya ana huɗuba ba ce halakatil mawashi ya rasulullah wa kaza, ya shiga lissafi kawai abin shi. Manzo Allah a wannan huduban ne sai aka da ya zo kawai ƙarshe sai ya addu'a, ba ai sallan an gama ba ruwan ya zo. Ina fata an fahimta. Ka san su ne in suka zo zai su ma wannan. Su duk abin da suka gani haka yake. In kana mu'amala da mutanen da suke Mutanen karkara sai ka yi haƙuri. Manzo Allah ya yi haƙuri da su. Wata rana wani ya zo ne fa, ya zo an cika a halaka, shi kuma ya zo ba da wuri ba, shi kuma ya tubure, shi yana son ne shi ba kusa da ma'aiki yake so ya zauna. Ya ga dai fa an matsa, an matsa mishi, kawai sai ya tsaya daga gefe ya ce: "Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada." Ba dai kun ki matsawa ba, ya Allah ka ji kaina daga ni sai Annabi Muhammad, kar ka ji kan kowa. A sahabbai suka ji abin ya fi ƙarfin su. Manzo Allah ya murmushi sai ya ce mishi: "Laqad hajjta wasi'an." Ha, ai rahaman Allah faɗi gare ta, wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah ya ce ya za ka kaskanta ta ka takure ta? Ai ina ce daga faɗin wannan ai kowa sai matsa mishi, dawo daga nan, dawo daga nan, dawo. To kaga haka suke. Kar kuma mu manta da kissan sahabin da ya zo, shi ma ya zo ya ga menene, fitsari ya matsa shi, ya rasa yadda zai yi, kawai malam yana juya baya kawai ya kama fitsari a cikin masallaci. Sahabbai suka yi ja kai kai, manzo Allah ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi ya gama. Yana jin an ce a gama, kawai ya ci gaba da abin shi. A yana gama manzo Allah ce to shikenan. Irin sun tsaya a masallacin, manzo Allah ce a ku ɗibo ruwa a zuba, a jawo zanuban minal ma, kamar mu ce a ɗibo a bokiti a fara ma wajen, sai in aka fara shikenan ku ƙyale shi. Kawai koma can ina ta hucin shi abin shi, kuma aka ƙyale shi. To haka dole sai kai haƙuri da al'umma a mu'amala, a ibada, a wane ne. In ka cewa kai ba za ka yi haƙuri da al'umma ba, to rayuwar ma ba za ka iya ta ba. Sannan in kuma ka ce kana neman yardan su, ka rabu da Allah. Don haka ka tsaya ka ce kana neman yardan bayin Allah, nema yardan Allah ne. In Allah ya yarda da kai, ba wai ɗan adam ba, kaunu gaba ɗaya sai sun biyo ka alga su. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Kaji faja'a qala, to an kai wata juma'an gayi nan, qala faja'a rajulun, sai wani mutum din ya ƙara zuwa. A nan ba kaga na kira ne ko na kira ce. To su kuma malaman nahawu suna da ƙa'ida, sun ce innan nakirata idza takarrarat tadullu ala at-ta'addud. An-nakira idza takarrarat tadullu ala at-ta'addud. Ƙa'ida ta malaman nahawu sun ce idan aka kawo suna ana aka ce wani mutum, aka ƙara can gaba aka ce wani mutum, sun ce nabiyin nan ba shine na farko ba. Suka ce nabiyin nan ba shine ba. Can ana cikin wannan wata juma'an kuma ana zuwa sai ga wani shi ma yana shigowa, shi kuma ya fara cewa faja'a rajulu faqala ila rasulillahi sallallahu faqala ya rasulullah hadamatul buyut, ya rasulullah gida fa suna rurrushewa, wan qata'atus subul, hanya duk sun lalace, hanyoyi sun lalace, wa halakatil mawashi. A nan ne ko? To gayi nan dabbobin shi ma, to ruwa yawa kuma yana kakkashe mana dabbobi. Kaga wancan ya zo ya faɗi wannan. Shi ma a nan Anas bin Malik Allah ya ƙara masa yarda an tambaye shi, babban malami Shek Sharehu ya tambaye shi, Sharik ya tambaye shi ya ce mishi wai shin wannan balaraben da ya zo, wannan mutumin na farko shine na biyu? Anas bin Malik ya ce ni ma ban sani ba, na dai kai kaito maka wancan na farko, amma na biyun nan ba zan iya ganewa ba. Amma wasu malaman da dama irin su Imam Muslim su sun tafi akan cewa a'a, shi balaraben ƙauyen nan ne, wannan mutumin ne ya dawo. Kaga maganar su kaman zai fi ƙarfi, domin da irin maga fahimtar suna wannan ne Ahmad bin Hanbal wanda ya kawo a Musnad ya ce Ka'ab ibn Murra, kaga an riga an san shi. In ka ya ce Kharija al-Fazari, an riga an san sa. Amma wannan mutumin kaga ana maimaitawa wani mutum ce a'a wannan ne dai ya dawo, amma wasu malamai suka ce a'a, su malaman nawa sun ce wannan ba shi ba ne, wani ne, wani ne kuma kila daga cikin mutanen garin ne, wani shi kuma ya zo. Kina zuwa mai shi ma mai ya faɗi cewa ga yana gidaje fa suna rurrugujewa, sannan ga hanyoyi na lalacewa, ga kuma ga wane, ga kuma dabbobi na mutuwa. Kaga nafsu nafsun wannan matsalan aka zo da shi aka roƙi ruwa ko, sannan kuma gashi an zo da shi a ne kuma ake neman a ɗauke ruwa. Kaga kenan kamar wannan mafhumin wannan nasin yana so ya nuna mana ashe ruwa zai iya zamowa na rahama, zai iya zamowa kuma da bene azaba.
Zai iya zamowa na rahama, zai iya zamowa na azaba. Yaushe zai zamo na rahama? Idan Allah ya baka wanda yake daidai da mu, wanda bai fi ƙarfin mu ba, bai zamo zai halaka mu ba, to wannan ruwan rahma ne. Idan ko aka turo ruwa wanda ya zama na ruwan da zai zamo ya rusa gidajen al'umma, an shiga cikin la haula wala quwwata, kaga sai neman tsari kenan. Inda zaka gane haka, mutanen Annabi Nuhu da me aka halakar da su? Fa hala wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Kaga ruwa ne, kuma ruwa al-aslin shi menene? Rahma ne. Amma wani lokaci in yayi yawa ko kuma aka aika shi da wani manufa na shari'a, sai iya zamowa azab. To kaga shi ya dawo ya ƙara faɗin wannan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan ya faɗa ka sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Allahumma zuhural jibal, ya Allah ka kai wannan ruwa a ina? A inda yake duwatsu ne. Kaga babu gidan kowa kenan ko? Babu gidan kowa anan. Wal akam, wannan kalmar akam ana karanta shi da uku, ko ikam ko akam ko akam, dukan shi guda uku. Ya Allah ka kai shi can inda waɗannan abubuwan suke. Wa butunul audiya, wadin shine zaza ko me ake ce mishi da Hausa? Eh, zaza ko? To jam'un shi shine audiya. Galiban a wajen malaman sarfu, idan abu ya zo ala wazn fa'il, yana da wahala ka samu jam'in shi ya zamo af'ila, sai wannan wadin audiya. Amma duk da wasu sun yi munaza'a sun ce warada fil lisan al arab, amma qalil qalil, ba bai da yawa sosai. Ina fata an bayyana. Watan Allah ka kai shi inda yake kan inda duwatsu ne, da inda itatuwa ne, da inda kuma zaza ne, inda babu kowa. Wa manabiti shajar, Allah ka kai shi ga inda yake kawai tsira ne kawai suke, wanda itatuwa ke fitowa, bi ma'ana tsantsagwaran daji. Ina fata an fahimta. Allah qala Anas bin Malik shine zai wannan maganan, yace fanjabat anil Madina, Allah in jaba thawb, yace abin ban mamaki, muna ji muna gani kawai sai muka ga ruwa na juyawa da baya da baya, haka ya dinga barin Madina, muna kallon ikon Allah. Yace kai ka ce haka Madina ta tsadu da ruwa kamar yadda mutum yake zara riga a cikinsa in ya cire zai huta. Yace yadda kaga mutum ke zara riga a jikinsa, haka nan Madina ta zara kanta daga ruwan sama. Ke za a ruwayan Bukhari wancan yake cewa wala qad ra'aytu sahaba tataqatta. A wani riwaya yace sai naga kawai me na sunan shi, cloud, giragizai kawai suna ta yankewa, wannan na nan, wannan na nan, kowa ya ƙara gaba, saboda Annabi Muhammad ya roƙi Allah. Ina fata an fahimta. A wani riwayan kuma cewa ya ce kawai sai muka gansu, sai fara'aina sahaba tatasadda yaminan wa shimalan, kawai sai muka ga hadari, wannan ye nan, wannan ye nan, wannan sai kuma ya zama abin kallo, an fito ana wani sai daga nan ba a ƙara ma Madina ruwan da zai cutar da su. Alfarman Annabi Muhammad, Annabi da albarka yake mana. Allah kai mana albarka da albarkan Annabi Muhammad. A kaji wannan shine nan yake faɗi. Qala Malikun, Imamu Malik Allah ya ƙara masa yadda, yace fi rajulin, ga mas'ala ta imamul a'imma ridwanullahi alaihi, yace fi rajulin fatatuhu salatu listisqa wa adraka al-khutba. Wato Imam Malik yace to yanzu da za mu samu mutum gashi ya zo za a yi sallar shayar da fari, an riga an gama, ka san shi da zuwa ana fara yin nafilan ne ko, sannan in an gama liman ya tashi ya hutuba, daga nan ya juya riga da shauransu. To sai ya zo ya samu ƙila ma an juya rigan, ko kuma ana gab, ko kuma an fara hutuba. Imam Malik ya ce to ya zai yi? Mu lura da kyau da Larabci, idan ka ce hutuba kai makha'un, ha ƙaramin mai ruwa ake ce mishi ai ko? Yawwa, ha ƙaramin mai ruwa aka koya mana a makarantar allo. Ha ƙaramin mai ruwan in aka yi mishi rufa'a shine zai zama khutuba, shine preaching ko wanda ake yi akan mumbari da shauransu. Idan ko ya zama wasali ƙasa, ya zama khitiba, Sai ya zama mene? Neman aure. Alaga mala, neman aure shine khitiba, shine wancan hadisin manzo Allah da yake wala yakhtubu ahadukum ala khitibati akhi. Dole sai ka bambanta. Khitiba shine neman aure. In samarin yanzu shine Tunis, shine menene, shine ga dai nan. To har ya zuwa tura iyaye ma a ce mene, an kai dukiya, an kai me, duk wannan nau'i ne na khitiba ko. Wala yakhtubu ahadukum ala khitibati bi kasri kha. In kai mishi kasra ya zama neman aure, in kai mishi damma ya zama hutuba, ko na sallan juma'a ko na idi ko na lacca dai na wani abu haka. Ina fata an fahimta. Ha, shine nan yake gaya mana wa adraka al khutba fa arada an yusalliya fil masjidi aw fi baitihi. To mutumin da ya zo an ga an yi sallah, ana ta khutuba ne, ana a ji tsoron Allah, a bar saɓan Allah, a bauta ma Allah, mu tuba ya zuwa ga Allah ko Allah ya ba mu rahaman shi Allah. To shi ya zo ya riski wannan. To gashi kuma yana son ya sallan nafilan ko da raka'a biyu, shin zai yi a nan ne ko a gidan shi ne? To wai shin ma ya yi a idza raja in ya koma gidan shi? Qala malikun imamul a'immatul muslimin, Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce huwa min zalika fi si'a, watan wannan yana da dama. A si'a a nan bi ma'ana fusha, bi ma'ana yana da dama ko ya sallar nafila a wajen, ko ya dawo gida ya yi, ko kuma kar ya yin ma, duka fawasi'un, duka ya halatta. In yayi shi kenan, in ya dawo gida ne yayi, a in ma duka bai samu yi ba ya ce bari in shagala da jin huɗuba domin in wannan. Shi yasa mu a mazhabin ta Imam Malik zaka ga ba a yin nafila yayin da liman ke huɗubar Juma'a, bal yin shi ma haram a riwayar Malikiya. Amma idan ka koma mazhabin Imam Shafi'i sai ya ce maka ja'iz, ya halatta. Ina ba ta an fahimta, da wasu daga cikin a'imma, saboda hadisin wancan mutumin ko su maza malaman su wannan mutumin da ya shigo ya ga manzo Allah na kutuba, ya dauna, manzo Allah ya ce maka kai nafila ne? Ya ce tashi kai. Manzo Allah ya ci gaba da kutuba. Zafi'iyya suka ce wannan mutlaqin ya halatta, da shauran malaman hadisi. Su kuma malaman Imam Malik suka ce ina, ai ba ku gano hikiman ba. Ai menene hikiman? Suka ce ta ina, ai ba a yin huɗu ba manzo Allah yana kan mumbari. Ce saboda da zaran liman ya hau kan mumbari, to mala'iku ma gaba ɗaya suka akan nan naɗa list, an gama list ɗin fa wanda suka zo juma'a. Yana hawa mumbari shikenan, list ɗin wanda suka yi wannan juma'an mala'iku sun nannaɗe shi kenan, sunayen an riga an gama rubutawa. Su ma sukan zo ne su saurari huɗuba, don haka ba a komi sai sauraron huɗuban ake so a yi. Suka ce to me yasa manzon aka ce musu to me yasa manzon Allah ya ce ya tashi? Suka ce au, ba ku gan shi ba ne, ya zo da riga barkakke cikin halin rashi da shauransu. Manzon Allah hikimar shi a yanya tashi ya nafilan mutane za su gan shi, domin daga ƙarshe ya ce a taimaka mishi, aka ba shi gudunmuwa. Ina fata an fahimta. Dan matso ba wani abu ya faɗo maka. To sharu ne kai. Ina fata an fahimta. Su mazhaban Imam Malik sun lura da cewa manzo Allah ya ce ya tashi ne dan a taimaka masa, amma wannan fahimtar su ne. Amma Imam Nawawi ya ce a'a, duk mu kauda wani ya wannan abin, mu ɗauki zahirin abin kawai mu hukunci da shi. Saboda Imam Nawawi shi wani mazhaba yake? Shafi'iyyun ne alaga malik, domin don haka ya tashaffa al shafi'iyya. A'a, Imam Nawawi Allah ya kara masa yarda. Ina fatan mun fahimta. To kaji wannan Allah a to kaji qala Imam Malik ya ce fi sa in sha'a fa'ala, in ya so ya aikata, aw taraka, ko kuma ya bari. Kenan ko ya a masallacin, ko ya a gida, ko kuma ya bari. Duk wanda yayi fawasi'un, dukansu ya halatta. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ganin nan za mu dakata sai mu yi wannan. Akwai tambaya? To Allah ya sa mun sani. To na
Da yi masa ɗin
eh.
da wannan
Annano ne.
Da bambancin Wazimatu da mawashi.
Hawaii. Da Eh.
Mawashi.
An ce tarin dabbobi, shi mawashi shi ma.
Yau
Wancan dabbobi masu kafa shi kuma wannan ba.
Galiban mawashi dabbobi wanda aka saba da su na gida, kamar sa, rago da shauran irin waɗannan. Shi ko bahima zai ɗauki har dabbobin da ba na gida ba. Ka gane? Kamar matsalan sa'ima ne da shauran.
Wanda magana mutum yana da
Na. Dabtu sadar. Na.
Shi ne idan ya haɗa gaba ɗaya zai zama da tamamin dabtu.
A wannan idan mutumin da ya haɗa hifzul sadar da na kitab, wannan ai shine wannan abbatu kenan, shine mafi ingancin abin da malaman hadisi suke so.
Ya fi tamamin dabtu.
A saunin shine wannan tamamu dabt. Zaka ga in ya faɗi wannan zaka ga shikenan, da an faɗe su zaka ji ana cewa ai jawazul qantara, wannan sun riga sun tsallake gada, waɗannan irin waɗannan. Ina fata an fahimta. Kamar irin su wannan Imamu Shafi'i yana Allah ya mishi irin wannan. Daga cikin mutaakhirun ma akwai Ibn Taymiyyah, shi ma yana da kaifin hadda sosai. Yayi. Na. Na.
Misali wanda zai yi nafila a nan gun, sai wasu za a iya su jami da shi.
Sai bihi? A ana maganan mutum ɗaya ne, alaga su malam. Imamu guda biyu? Ha ba alaga su malam. Ana huɗu ba ne. Yawa, amma mu a mazhaban Imam Malik ma da zai kame ya saurari huɗu ban sai ya fi. Ka gani? Ɗaya raba shi in ya dawo gida sai ya abin nan ɗin shi. Aiwa. Amma ba ya ce kawai shikenan a nemo mun wasu iri na nan shikenan. Allah sai ka ga liman na harara ina nuna ma 'yan agaji irin a waje da shi ɗin nan. A to bandal malam ya.
Imamun juma'a ne.
To.
Sai ya fassa hutuba da Hausa.
Na.
Bai karanta gaba ɗaya da Larabci ba.
Na.
Sai a miƙe a yi sallah.
Na.
Shin hutubansa ya yi ko kuwa?
Hutuba yanda akwai saɓanin malamai, amma hutuba a musulunci ana yin ta ne da larabci, shine sunna wanda ya inganta ga Annabi Muhammad. Abinda aka fi so mumbari a kiyaye shi ga dukkan wani harshe in ba harshen larabci ba. Amma idan ya zamana an samu al'umman da ba sa fahimtar larabci, babu laifi a yi musu huɗuba da abin da za su gane, sannan sai a tashi a yi sallah. Amma karatun sallah dole da larabci. Kada ka zo ka ce eh godiya kawai ta tabbata ga Allah kaza kaza, a ce me kake yi, ka ce a ina sallah ne ina fassara musu dan ba su gane larabcin Qur'ani. Imamu Abu Hanifa shine wata fatawa ta shazza jiddan wanda yayi fatawa da wannan, amma shi ma mardud akan cewa a iya karanta Alqur'ani ga wanda ba sa fahimtar shi, sa iya karantawa da abin da suke fahimta, amma ba zai yiwu ba a sallah. A sallah shi ya ce, amma malamai sun kora wannan maganar nashi. Ka gane? Huɗu ba a iya yi, amma mu a mazhaban mu ta Imam Malik ba a yi. Dan akwai malaman ma da suke ganin idan da za a haɗu mutum 12 ya zama na limamin yana zai iya yi da larabci ba wanda yake fahimta a wajen shi, to juma'an ma ta sarai su tashi su sallan azhur kawai. Ina fata an fahimta. Mazhaban Imam Malik suna da ruko da wannan sosai, shi yasa kutuba zaka ga in dai haƙiƙanin ba malike ne, a la yudallisuhu da wani harshe face harshen larabci. Amma babu laifi kaman a tsaya ga mumbarin kafin limami ya hau sai ya tsaya sai ya faɗin ma mutane abin da zai karanta shi a mumbari, sai ya gaya musu kamar yadda imamin mu yake yi a babban masallacin jami'i namu ko a Central Mosque namu na Zaria. Ya tsaya ya gaya ma mutane ga abin da kuɗi ba za ta kunsa, sannan ya hau. Kaga iri na duk za mu fahimci abin da yake nufi, in ya hau kuma malamai sai su daɗa ganewa. Ina fata an fahimta, akwai hikima wannan sosai. Ina zuwa.
Assalamu alaikum. Yace malam to Allah menene hukuncin a kamar ina magana ya ji wani malami ne yana cewa hukuncin wanda ya ce ma matan shi banza wai ta fi saki uku. To malam don Allah idan na taɓa ce ma mata na a shekarun baya yanzu ya hukuncin auren?
A to ni dai ba na son a rinka ɗauko min maganganun a ce malam wane ya ce, ni ba ruwana. Yawwa yawwa, ni ba ruwana da abin da malam wane ya ce.
Ba ka a rinka ɗauko wani malami can ya magana a zo a ce mun malam wane ya ce, ba muna zaman tsugudidi ba ne do Allah. In mutum zai tambaye, ya tambayi abin da muka sani, wanda ba mu sani ba mu ce ba mu sani ba, domin ba mu yi da'awan cewa mun yi ihata da ilimi ba. Allah shine ya yi ihata da ilimi. Ina fatan an fahimta, amma ni ba na son tambaya a ce wai na ji wani malami ya ce, to ya je ya ƙara tambayar shi irin wannan. Yawa, in za ka yi tambaya kawai yi tambaya, inda wanda na sani in faɗa, wanda ban sani ba inda wanda ya sani cikin mu, duk muna zaman almajirci ne, shi ma ya faɗa mu ƙaru gaba ɗaya. Ina fatan an fahimta. A nan kalman banza a harshen Hausa kalman zagi ne. Zagi bayi daga cikin kalman saki. Duk mutum ya zagi matan shi ya ce mata ‘yar banza, ‘yar iska, bata zama cewa ta saku a wajen shi ba, babu shi. Akwai saki, kalma ta saki wanda yake sarihi, akwai kinaya, duka wannan bai zo a ciki ba. Ina fatan an fahimta. Ba watan ba saki, kalmar bai da ma'anan saki karara, bai da ma'anan kinaya. Zaki haramun ne a musulunci. Ya ce ma matan shi banza bai kyauta ba, domin kalma ce ta zagi ta ɓatanci. Manzo Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hadi, ya ce subabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Ka gani? To kuma yanda ya faɗin mata wannan, da ta ƙara ita ma da ta mayar mishi da irin kalman, mummunan abu zai auku. Ya kamata mu girmama halittar Allah. Allah ya hana mu zagi bayinsa saboda girmama su da yayi. Ballantana kai da ba halittar su ba, kai ba ba komai ba, mujarradin an ce matanka ne, bi ma'ana mata fa ba ana nufin baiwa ba ce. Mata abokiyar rayuwa ne, ka taimake ta ne ta taimake ka, ba ana nufin bauta ba ne. A'a, bautan da ake cewa aure bauta, bautan Allah ake cewa ba bautan miji ba, ba ana bautan miji ba ne. Sai ya kamata ya girmama ta, ya ga cewa ita ma halittan Allah ne, yanda yake da rai yake da numfashi, Allah yake farbanta mishi abu ya ce wajibi akan shi, ita ma kai yake wajibi akan ta. Kuskure tana yi, yana yi, to dan mene me zai kawo zagi in har haka ne? Ya kamata mu girmama kanmu, amma bayi da wani alaka. Shi ma wanda ya ce ya taɓa ce ma matan shi a can, ya tuba ga Allah ne, ya saba ma Allah, domin ya yi zagi, amma bai da wani alaka. Su zauna zaman auren su zama daram, Allah ya ƙara musu zaman lafiya. Na'am? To aljannan mace yana diga digi, wai an ce aljannan mace yana diga digin namiji ne, to shi kuma namiji yana diga digin wane? A'a, misali wai ba magana in ya take ba, shi nashi yana ina tukunna, shi ma nashi yana ƙarƙashin su, domin in bai musu adalci ba fa zai zo. Manzo Allah cewa yake duk wanda bai adalci ga iyalin shi ba zai tashi ranar tashin alkiyama da faralai. Man lam ya'dil baina zawjatayhi yati yawm alqiyamati shaqit al-ayman. Da paralyze yake tashi. Ka gani wanda ko ya tashi da paralyze shi ma san ta inda zai bi. Ka gani? To ya kamata do Allah mu kyautata alaƙar mu da su. Aiwa.
Shi tambaya da zai ce assalamu alaikum. Malam, masu cewa a kawo taimakon masallaci.
No.
Ko za a ko kayan da za a yi gyaran masallaci.
No.
Sai sun haɗa kuɗaɗen sai su ɗan ɗibi wani abu daga ciki su ɗan rarraba.
No.
To ne shin sun ci halal?
To, masu cewa a kawo taimakon masallaci ko kayan taimaka ma ginin masallaci, in an kawo ƙila sai su fitar da a kashi 10 su fitar da kashi 7 na masallaci, wannan na Allah ne, wannan kuma na kashi 3 na bayin Allah, ko masu hidima ga masallaci. Malam, a gaskiya bi sabilillahi fa barku ji, wallahi yanda muke yi bamu da adalci, ba ma yin adalci. Yanzu me yasa mutane suka ƙi shiga agaji? Ku lura da kyau ku gani, ku lura da kyau agajinmu da fitiyanu da jindullahi da Hizbullah. Hizbullah nan ɗin nan fa shine santanta fa, muna yara nan ne santanta. Ga yi nan filin Shehu Santanu na Allah ya kara masa rama, shine shugabanta da wane ne, amma yanzu ina take? Duk bayan Allah da suka yi ta kusan wanda suke da taimakawa su Alhaji Baban Koko, su dan mai rogo, to dan magina ne dai ba mu san inda nashi ta riganta yi ba. Ka gani? Duk kusan ta zama tarihi. Me yasa? Babu taimakawa ga mutanenmu, babu taimakawa. Yanzu duk anguwanmu nan in ba irin na ƙasa ba, mukhlisi tsakanin shi da Allah, wani ɗan agaji ka gani irin shi?
Kusan iri na irin ku gaba ɗayan mun wayau ne mun gan shi a cikin wannan kayan. Kuma har gobe Allah aikin Allah ake yi, amma wani gudunmuwa ake ba su su? Ba a ba da komi. Shi za ka ga abin ma bayi da sha'awa, wanda suke ta yi suna ta karewa, suna ta komawa ga Allah. Yanzu nan Zazzau Academy ɗin nan, in ka je za ga wani babban bawan Allah Zaki, tun ana zuwa da mu masallacin Juma'a yake sa uniform. Wannan bawan Allah yana aikin Allah. Amma shin dun Allah bayin Allah ana yin mishi shi ne ake mishi? Ba ma yi. Ya kamata irin waɗannan wanda suke wannan, in kuna son idan kun ba da, in an ba da sadakan kashi 100 su kai kashi 100, to kuma ku yanka musu wani abu da za ku rinka ba su. Haka ya kamata. Amma a bar su, su ma fa halitta ne, suna da ƴata, suna da ƴaƴa, suna da buƙatuwa, ba abin da ake musu ka ce kuma wai ka tara gayi nan ka ba su amanatul amana wa azabatul azaba. To ya zai? Ya kamata don Allah mu ba mu rinka yi musu, mu yi tsari, mu yi tsari. Ka ku iya tunawa, ku duba su wa'e ku gani, da mata da ma'aikatan gwamnati da matasa da wannan shiga ciki suke saboda da tsari. Amma mu me yasa namu ba shi? Ba mu da tsari. To su waɗannan waɗanda suke irin wannan, in an bayar misali za su ba da kashi 8 ko kashi 7, su kuma su raba kashi 3. Idan suna yi ne dan nauyin hidiman da suka yi su cire wani abu, to ai ko a shari'a Allah ya ce wal amilina alaiha, masu zuwa su karɓo zakka ma ba hidiman Allah ba ne su kawo, Allah ya ce ku cire wani abu su ma a ba su fat na zakka, ko ba haka Allah ya ce ba? To su ma masallacin su yi musu tsari, idan kun je kun karɓo ko in kun gama tarawa, in aka gama za a ba ku kaza. Ina suna jin an ce za a ba su kaza ko percentage a ciki, za ka ga wallahi ba bai dame su ba irin wannan. Amma a ce wani ya fito yara na kuka ba yanda za a yi ba, ya zo ya tara ya wannan, sannan kuma a ce eh Allah ya ƙara san ma'aiki a karɓa izai. Kun gani? Sai ya kamata mu yi tsari ne. Allah ya datar da mu alfarmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.